A yau Litinin ne aka fara zaman shari'a na kisan gillar da azzalumi Abdulmalik da abokinsa suka yi wa miskiniyar yarinya Hanifa. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, waɗannan halakakkun mutane guda biyu, mugaye macuta, ga su nan an ɗaure musu hannu da ankwa, hannayensu a ɗaure tare da juna. Macen da ke gefe ɗauke da jariri, ga dukkan alamu matar Abdulmalik ce, ga yaron sa nan ƙarami na goye, yaro ko yarinya, Allah sarki rayuwa. Kun ga yadda ɗan adam yake jefa kansa cikin bala'i. Kun ga yadda ɗan adam yake mantawa da nauyin da ke kansa, da zuriyar da Allah ya bashi, ya manta da 'ya'yansa da iyaye da yawa daga cikin 'yan uwa da masoya waɗanda suke ko dai dogaro da shi, suke ci suke sha ƙarƙashinsa, ko kuma a'a yake ɗebe masu kewa, suke alfahari da kasancewarsa a cikinsu. Duk sai manta da wannan a daidai lokacin da guguwar son zuciya ta gangamo a cikin zuciyarsa. Sai bayan ya halaka, ya jefa dubban 'yan uwa da masoya a cikin matsala, ya jefa dubban masoya da 'yan uwa da dangi na wanda ya zalunta a cikin matsala, sai ya dawo yana wata nadama wacce nadamar ba za ta amfane shi ba. Kana da mata, kana da 'ya'ya, kana son matarka, kana son 'ya'yanka, amma kuma ka je kai irin wannan mummunan ta'addanci. Yanzu dan Allah, wanda yake da 'ya'ya ƙanana irin waɗannan, ya kyauta a ce a hankalce zai je ya aikata irin waɗannan abubuwan? Ko da a ce wannan ɗin dabba ne shi, a dabbobi ma ba kowace irin dabba ce za ta iya wannan rashin imanin ba, domin muna ganin dabbobin daji suna yaƙar wasu dabbobin da ba jinsinsu ba, su ci naman su, su farauce su, su cinye, amma ba za ka ga suna farautar junansu ba. Hatta irin su zaki, su damisa, su kura sukan yi farautar wata dabbar daban, amma a jinsinsu. Kai har ma a ga zaki nan ya je ya kama ƙaramin yaro, abu ne mai wahalar gani. Zai wuya kaga an nuna zaki ko kura ta cinye ɗan ƙanƙanin halitta daga cikin halittu, amma akan samu masu zuciya irin ta wannan daga cikin dabbobi. Dan Allah ku duba ku gani, ku duba jaririya ƙarama mai shekara 1 ga ta nan wacce ake shayarwa, kuna ganin ta a hannu, sannan daga gefe kuma ga yarinya nan mai kayan makaranta, duka 'ya'yansa ne. Dan Allah ku duba, kana da 'ya'ya kamar waɗannan ka kasa jin tausayin yara ƙanana, wace irin zuciya gare ka? Shi yasa nace ban taɓa tausaya wannan mutumin ba, ko ba zan taɓa tausaya masa ba. Kuma daga ranar da na ji zuciyata ta tausaya wannan mutumin, to imani na ya taɓu. Allah Ubangiji ya kyauta. To kun ga yanzu kamar yadda ya faɗa da bakinsa, ya rusa rayuwar mutane da dama. Ku duba yadda ya rame ya zabge, ku duba ƙirjinsa ku gani. To fa bala'i bai so magani ba, bala'i yana gaba, bala'i yana gaba. Idan aka ce za a ko cewa aka za a ci gaba da ɗaure wannan mutumin, musibar abin da ya aikata kaɗai da raɗaɗin da zai riƙa ji a ƙirjinsa sun isa su sa ya tara ma ya tara ma ya dawo kamar ƙwarangwal. Ƙarshe wataƙila baƙin ciki ne zai kashe shi, daga shi har abokin nasa. To kuma balle muna sa rai a wannan zama da aka yi, wannan bawan Allah ba zai sha ba. Muna sa rai ma a yau ɗin nan za a yanke masa hukuncin kisa in Allah ya yarda. In ko ba su yanke a yau ba, to an ɗan ja abin ne bisa yanayin ƙa'idojin shari'a ɗin zuwa wani lokaci. Amma in Allah ya yarda, duk irin murɗa-murɗar da za a yi, sai an kawar da mutumin nan daga ban ƙasa. Muna sa rai ya zama izina, muna sa rai ya zama shine mutum na farko da a wannan lokacin, a wannan ƙarni na wannan demokuraɗiyya ɗin, na wannan taƙin da muke ciki da ake ta kashe mutane ba a ɗaukar mataki. Muna fata wannan ya zama shine izina, ya zama zakaran gwajin dafi. So muke gwamnati ta kashe shi, kuma in za a yi kisan, Allah Allah ya sa a yi kisan nan a bainar jama'a. Yin a fili a kuma saki bidiyon shine zai koya darasi ga dukkan masu zuciya irin tasa. Ina mamakin shugabannin ƙasar nan da ire-iren waɗannan hukuncin suke jin tsoro kada su yi, kada wasu ƙungiyoyi su ce an yi kaza, an yi kaza. Amma abin mamaki, za mu ga cewa Amerika ba dai ita ake tsoro ba. Amerika ɗin nan tana kama mutane ta kashe a bainar jama'a idan sun saɓa wa ƙa'idojinta, waɗanda waɗannan ƙa'idojin Amerikan take ganin cewa ya sun wannan mutane sun cancanta a yi musu irin wannan kisan. Misali, marigayi tsohon shugaban ƙasar Iraki Saddam Hussaini, abin da suka yi masa kenan. Bayan sun kama shi, sun gurfanar da shi a kotu, an yi shari'a zuwa lokaci, aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. To bayan yanke wannan hukunci kuma, Amerika ta zartar da wannan hukunci a bainar jama'a a ranar Idi na babbar sallah. Ranar Idi al'ummar musulmai suna tafiya masallacin Idi, ana nuna hoton sanda za a rataye Saddam Hussein. Shine abin da aka yi, aka rataye shi. Wanda Saddam Hussein ɗin nan mutum ne babba, shugaba ne daga cikin shugabanni masu kima, masu daraja. Idan da wanda ya cancanta a ce an rufa, ko da za a kashe a yi a ɓoye, to shi ne, amma kuma Amerika ba ta yi masa ba.
Bayan kasancewarsa shugaba, tsohon yaronta ne, ɗan lelenta ne. Ya yi mata ayyuka da take so da dama, wanda daga ƙarshe shi ma sai da ya nadama. Hakan ce ta sa ya riƙa ɗaukar Alƙur'ani yana kamar dai yana nuna nadamarsa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. To kaga idan har Amerika za ta kashe Saddam Hussein a bainar jama'a, Amerika za ta kashe wasu mutane da yawa ba za su ƙirgu ba, muna ganin bidiyonsu, muna bibiyar labarai a bainar jama'a, ba kuma Amerika kaɗai ba. Saudiya tana yi, a zo da mutum a fille wa Saudiya take jin tsoro. Duk lokacin da Saudiya ta zo zartar da hukunci irin wannan, ba ta jin tsoron Amerika. Ba ta jin tsoron me Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ce, me wace ƙungiya za ta ce, a fili ake yin, kuma ƙarshe kaga bidiyoyin ana nunawa. Me yasa a Najeriya ba a yin haka? Ƙasar Indiya, muna ganin bidiyoyi ko a yanzu in kana so kai searching ɗin mutanen da aka yi zartarwa da hukuncin kisa a Indiya, za ka gan su mafi yawan waɗanda suke kashe su ba ma ta hanyar harbewa ba ne, a'a, ta hanyar rataya ne. Sun kashe mutane birjik. China ita ma haka, Korea, duk ƙasashen da ka sani na duniya da suke da faɗa aji da waɗanda ma ba su kai haka ba, sukan iya zartar da wannan hukuncin ga wanda ya cancanci hukuncin kisa. To duniya ta sani cewa wannan mutum Abdulmalik ya aikata ta'addanci da shi da abokinsa, ta'addancin da ba wai Najeriya yawa laifi ba, ba musulunci yawa laifi ba, ya yi ta'addanci ne akan ɗan adantaka, humanity, wanda mun haɗu a kai da musulmin da kiristan da bayahudan akan cewa ɗan adam yana da ƙimar da in aka yi masa wannan, wanda ya wannan ya cancanci uquba, ya cancanta a hukunta shi. Yarinya ƙanƙanuwa da bata san inda kanta yake ba. Duk wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ko zaluntar ƙananan yara ko wani abu, to aiki ya same ta in har da gaske take. To saboda haka muna jira mu ga an yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya, kai in son samu ne ta hanyar ba su guba, suna kallo gubar ce a ɗura musu ita a bainar jama'a, a ɗura musu gubar ta tsitsinka hanjinsu, sannan ƙarshe a yi gunduwa gunduwa da namansu, a jefa zaki da kura da damusa, a kai gidan zu a watsawa namun jeji su cinye. Jaza'an bima kasabu nakalan min Allah. To in ba a yi haka ba, ba shakka aka ce wai a dinga ɗauri ko wani abu, to lallai lallai ne Najeriya ta zube a idon duniya, kuma ƙasashen duniya da suke rajin kare haƙƙin ɗan adam sun bani kunya, sun ba mu kunya, kuma an tabbatar mana da cewa ba ɗan adam ɗin ake so a kare ba. To saboda haka muke kira ga hukuma da lallai lallai ne, kamar yadda ita matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta faɗi, shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa, a zartar da wannan hukunci daidai da laifin wanda ya aikata, kuma kada a ja abin ya tafi nesa, a yi abin da gaggawa. Wannan ne zai sa Allah Subhanahu wataala ya ji kanmu. Babu wata alfarma da wani mutum yake da ita a wannan duniyar da zai irin wannan a ƙyale shi. In za ku iya tunawa, a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam, mace ce take sata, tana ara abin mutane ta ƙi mayarwa. Da aka gano ta, annabi ya mata hukunci daidai da na ɓarawo, duba da abin da take ara ɗin ya kai nisabin abin da za a iya yanke hannun ɓarawo in ya sata. Aka zo yanke hannu, aka tura Usamatu ɗan Zaidu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce nemo cetanta, a dai san me za a yi ba wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantsuwa ya ce ko da Fadima ‘yar manzon Allah ce za ta yi, sai an yanke mata hannu. To kaga kenan maganar manzon Allah tana lazamta cewa ko ɗan cikinsa ne ya kashe wani, yanda ya kashe haka za a kashe shi. Shi yasa za mu ga ba san kai ne yasa annabi ya sa aka kama wannan bayahudan. Wani bayahudi da ya samu wata baiwa kuyanga mace, baiwa kuyanga, na ce mace ne saboda wani bai san me baiwa ko kuyanga ba, duba da kasancewar akwai waɗanda ba cikakkun ma'ana ba jin Hausa suke sosai ba, dai suna bi ne suna ɗan tsitsinta. To da waɗanda kuma Hausawan ne amma Hausar wajensu ba haka ake faɗi ba, shi yasa na fassara da hakan ƙarshe na ce mace, ma'ana baiwa wacce take wato kuyanga kenan. Ya samo wannan kuyanga ya sa ta a tsakiyar duwatsu, ya samu manyan duwatsu guda biyu ya sa kanta a tsakiya ya kwankwatse mata kai, ta mutu. Da manzo Allah ya bincika ya sa aka gano shi ne ya sa aka kamo shi. Aka zo da shi aka kwantar da shi akan falalan dutse ƙato, sannan aka zo da na ɓangori babba aka kwankwatsewa wannan bayahude kai daidai da abin da ya aikata. Haka wasu mutane da suka zo suka yi kukan kuturta, wata cuta kamar kuturta ta same su, annoba ce haka. Manzo Allah ya sa aka ba su guri a bayan gari, aka ba su Ainihin dabbobi raƙuma na Annabi da sahabbai suke shan nononsu da fitsarinsu don su yi musu magani. Kusan nonon raƙumi da fitsari suna magani. Sai da suka warke tsaf, sai suka kashe masu gadin, suka kora raƙuman suka tafi. Da suka tashi kisan, suka kwakwala ido, suka yanke harshe, suka yi wulaƙanci. Da manzo Allah ya sa aka kawo musu su ma sai sa aka yi musu gutsu-gutsu, aka kwakwala ido, aka gutsire hanci, hannaye, duk abin da suka yi aka yi musu. To saboda haka muna jira hukumar Najeriya mu ga wani hukunci za ta yi wa waɗannan mutane. In ko aka yi jinkiri kuma ga abin an fara walawala, babu shakka mun gane me ake nufi. Allah Ubangiji ka tabbatar da adalci cikin abin nan. Allah ka sa a zartar da wannan hukunci. Yan uwa, wannan shine abin da ya samu game da waɗannan zaman da aka yi a kotu na waɗannan hotuna. Na san bidiyoyi za su bayyana, sannan kuma za ku ji dai duk abubuwan da ke wakana idan mun sami rahoto a gaba. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.